Yau rana ce mai girma a tarihin Najeriya. A irin wannan rana ne ta 15 ga watan Janairun shekarar 1966 aka shiga wani mawuyacin hali, halin da ya sauya tafiyar ƙasar nan gaba ɗaya. A wannan rana ne aka kashe Firaministan Najeriya na farko, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, tare da Firimiyan yankin Arewa, Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello, da wasu manyan shugabanni da sojoji sakamakon yunkurin juyin mulkin soji. Wannan lamari ba kawai kisan shugaba bane ba, illa rauni ne mai zurfi a tarihin ƙasa, wanda ya haddasa rikice-rikice, rashin jituwa da sauyin tsarin mulki a Najeriya, wanda har yau tasirin wannan rana yana nan a zukatan al'umma, musamman a Arewa. A rana mai kamar ta yau, shekara 60 da suka gabata, Najeriya ta tsinci kanta a wani irin mummunan yanayi. Wannan halin da ya yi sanadiyar har yau ƙasar ke fama da bambancin addini da kuma ƙabilanci. A wannan juyin mulki da aka yi ne ya haddasa kusan galibin matsalolin da suka dabaibaye wannan ƙasa, suka zama mata wani irin mugun gyambo mai wuyar magani. Domin kuwa wannan juyin mulki ya yi sanadiyar shahadar Prime Minister na farko kuma na ƙarshe a tarihin wannan ƙasa, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa, a shalikwatar gwamnatin tarayya da ke Lagos, da kuma Firimiyan jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello, da ke Kaduna, tare da sauran jigajigan mutane da manyan sojoji a ƙasar nan. Yana daga cikin irin baiwar da Allah ya yi wa Sir Abubakar Tafawa Balewa na iya magana da salo da sarrafa harshe a duk lokacin da yake gabatar da jawabi. Masana tarihi na lokacin sun cire Tafawa Balewa tuta, sannan hazaƙarsa ta janyo wa wannan ƙasa mutunci da kima da kwarjini a idon duniya. Za mu shaida haka idan muka duba yadda Sir Abubakar Tafawa Balewa ya samu tarba ta girmamawa a ziyararsa ta farko a ƙasar Amurka. A ɗaya ɓangaren kuma, arewar Sardaunan Sokoto, wadda a yanzu ta koma jihohi 19 har da Abuja, tana cikin mawuyacin hali har yanzu shekaru 60 bayan rasuwarsa. Da yawan gwamnonin Arewa 19 da suka gabata da masu ci a yanzu suna ta ikirarin ƙoƙarin kwatanta halaye irin na Sardauna, amma babu wanda ya kama kafar Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Abubuwa da dama da ya bari har yau ba iya ci gaba da su ba. Na daga cikin muhimman abubuwan da Sardauna ya bari wa shugabannin baya shine samar da ingantaccen ilimi, ayyukan raya ƙasa, katafariyar jami'ar ABU da ke zama irin ta farko a kudu da hamada, da kuma makekiyar kwalejin horar da ƙwararru da ke Kaduna, wato Kaduna Polytechnic. Wannan juyin mulki na 15 ga watan Janairu 1966 ya mayar da hannun agogo baya. Baya ga ci gaban wannan yanki da wannan ƙasa, al'amura duk sun sauya, komai ya taɓarɓare a arewa, musamman ilimi, wanda rashin samun ingantaccen sa ya yi sanadiyar rura wutar gaba a tsakanin mutanen arewa, da hakan ya kai ga samar da jihohi 19 na yanzu, wanda a baya arewa guda ɗaya ce. Allah ya ji kan Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sir Ahmadu Bello da Zakariya Mai Malari. Allah ya kyauta makwanciya a gare su. Allah ka sa mutuwa hutu ce a gare su. Haka ma mutane irin su Samuel Ladoja Akintola da suka bayar da gudunmuwa mai yawa domin ɗorewa da kuma ci gaban wannan ƙasa, wanda su ma suka rasa rayukansu sanadiyar wannan juyin mulki. Su ma muna tuna su tare da tsinkayen irin harsashen da suka azana samun ingantacciyar Najeriya.